Malam, ɗan uwa ne yake tambaya dangane da test da ake yi kafin ɗaurin aure. Ya ce sun daɗe da wacce take sahibarsa, to kuma aka zo gaban ɗaurin aure sai aka je aka yi test, da ita da shi dukansu suka zama ASAS. Sai aka ce to ba za a yi aure ba. Shin wai malam, menene hukuncin yin haka a shari'a?
Ban gane ba, menene hukuncin haka? Kawo hukuncin a ce ba za a yi auren ba kake tambaya, koko dai a'a shi kansa binciken aje a yi test din? Tambaya ce mai ɗaukan harshe biyu. Ko dai kana so ka san ya ma halatta aje a yi wannan gwajin ko bai halatta ba, koko dai a'a, eh, an yi gwajin amma ga sakamakon da aka sa, sakamakon na daban tsoro, ina jin da matsala SAS ko, sai aka ce to ba za a yi ba, rashin tawakkali ne. Ga amsa. Wato wani lokaci al'amari kan zo a rayuwar mutane ta yadda wani abu babu dalilin sai an yi shi, saboda babu dalilin yi. Magabatanmu da suka riga mu wannan rayuwa, Allah ji kansu, ai ba san da wani AS ko HIV, ba san da shi ba. Sun rayu sun koma ga Allah, ko muna sha'awar irin salon rayuwarsu, ko ba haka ba? To amma a yau me ke faruwa? An samu canji. Wasu cututtuka din Allah ya sako su ne saboda juya ma Allah baya. Ga hadisin ya fa cikin hadisin Ibn Majah, Annabi na ce sallallahu alaihi cewa abubuwa biyar idan suka fa za gamu da kaza kaza. Yace alfasha in ta yaɗu cikin ku, Allah zai sako cututtuka da kakanninku ba su san su ba. An gane? Amma magabatanmu sun rayu duniyan nan, kaji mutum shekara 100 kuma kyam kyam, lafiya lau. To tun da zamani ya kawo, ilimi ya zo, an ga ciwon a to babu laifi a yi binciken ana so a yi. Saboda haka a je a ce za a yi bincike a tabbatar AS, SS, wace ce wace da a binciko, saboda kar a samu dace ko rashin dace a haifi ɗa mai matsala. To don a kare kai daga wani, tunda an riga an sani, ga ilimi ya tabbatar, ilimi ba ƙarya ba ne, sace to ai haƙuri, je ki nemo abokin gwamminki, kowace ƙwarya da abokin burminta, ka je ka nemo maburmarka, ke ma da maburminki. To sai dai wani lokaci abun da zafi, an riga an daɗe tare, soyayya ta zauna, zuciya ta riga ta afu, an riga an karkata, an yi rakana wata ƙaraba, katsam sai ga zai Tanko musu da garinsu. To nan wani sai ya samu likita, likita ka ce ba haka ba ne. Idan likitan mara tsoron Allah ne, sai ya faɗi rahoto na ƙarya, kuma na haramun ne. In dai akwai abin da ake tsoro, a haƙura mana. Ɗaya kenan. Na biyu, idan iyayen suka ce a'a, mu mun yadda, shi ma ce na yadda, ita ma ta ce na yadda, babu komai a yi. To ba da ma ka ce da su haramun suka yi, tunda dai karkari abin da za ka faɗa ana tunanin zai yiwu ne, ba dahir ba ne, ba dahir ba ne. Kuma ya halatta abin da ake tsammani zato mai ƙarfi a kauce mai, ashe ya halatta kenan. Amma kar ka lazimta musu ka ce sun yi laifi, saboda me? A iya yi a zo ka gansu kuma salin har ma da alinto, ko ba zai yiwu ba? To amma kar ka tare a radu da ka saboda ko muna tsakanin biyu ne. Idan suna ganin sun gamsu za su yi, shi kenan, magana ta ƙare. Wani malami yake cewa akwai wanda ya ce da matarsa dole ta taƙaita haihuwar da za ta haihu, akai dinga ba ta ƙwayoyi na hana ɗaukan ciki. Ya ce ko dai ki ko mu rabu da ke. Ita kuma tana jin tsoro ta rabu da mijinta, ta dinga ɗirka ƙwaya na hana ɗaukan ciki. Da haihuwar ta zo, jaririn ya zo duniya hannunsa a dunkule, ana buɗewa sai duk ga ƙwayoyin, mana bida'atukum ruddat, ga kayan ku na an maida mu. To sai muga ta faɗi cin na kaka da kyankyaso, ya za a yi ta wannan misali. Saboda wannan abu ne gaskiya wanda ke iya ɗaukan salo iri-iri. Amma mu fahimtar mu, in dai an ce aje a test don a gano abu na kira genotype,